من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabban sa nagarta, ba mu gushe ba muna tattaunawa akan tafsirin aya ta 12 ta suratul Ma'ida, a inda muke magana kan isna ashara naqiba, muke kwatanta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzo sallallahu alaihi wa sallam imamai 12. Ba mu gushe ba muna tattauna wannan hadisi da Kanduzi ya fitar a littafin Yanabi'ul Muwadda, juz'i na 3, muka ce shafi na 283 zuwa 284, a inda muka ji tambayoyin da wannan Bayahudan ya zo yi wa manzan Allah. Bayan ma'aiki ya ba shi an san wasu daga ciki, sai shi Jundal yake cewa inni ra'aytu al-bariha fi an-nawm Musa ibn Imran alayhi salam. Jiya a cikin bacci na ga annabi Musa alayhi salam. Fa qala ya Jundal, yace mu ya kai Jundal, aslim ala yadi Muhammad khatim al-anbiya, ka musulunta a hannun annabi Muhammad cikamakin annabawa, wastamsak awsiya'ahu min ba'di, ka kuma yi riko da wasiyansa bayansa. Fa qultu, sai na ce aslim falillahi alhamdu aslamtu, sai na ce to lalle bari je musulunta, kuma na gode Allah na musulunta. Wa hadani bik, yace wa manzo Allah ya shirye da ni da kai. Summa qala, sannan Jundal yace akhbirni ya Rasulullah an awsiyaika min ba'dika li atamassaka bihim. Inda za a gane ƙwarai shawa saboda mulki manzo ya ta gaya muku, ya faɗa hadisin nan kusan mutawatiri ne, duk littattafan hadisi sun kawo. Al-khulafa min ba'di 12, al-khulafa min ba'di 12, amma babu wani bakureshi da ya damu ya tambayi a su nawa ne. Sai ga wani daga zuwa sai ke tambaya, yace ya Rasulullah, na musulunta, akhbirni, ba ni labari, ka ba ni labari ya an ausiya'ika min ba'dik, su ai wasiyanka bayanka, li atamassaka bihim, dan in yi riko da su. Ya kamata in san su tunda an ce ni riko da su ko baka da haƙin ka san su. Qala awsiyai al-ithna ashar, yace wasiyana 12 ne. Sai annabi ya faɗa yadda ya saba faɗa wa Qurayshawa. Fa qala Jundal haka za wajadnahum fi tawrat, yace wallahi haka muka same su a Taura, aka ce mana annabin ƙarshe yana da wasiyai 12. Wa qala ya Rasulullah sammihim li, yace ma ya Allah ga mun sunayen su, saboda lalle an faɗe su. Wallahi kafafen watsa labarai na mahukuntan da ke hamayya da ahlul bait ba za su yadda sunayen sai bayyana ba, saboda suna faɗi yaya zai biyo ba, talakawa za su ce to sauka sauka da kan kujera, ashe ma ba kai bane. Saboda haka suka yi iya ƙoƙarin su wajen binne wannan saƙon, amma sai da ya fito ga littattafan ahlus sunna wasu sun kawo, amma namu kan mufassali ne. Yace ga mun sunayen su, shi bai yarda da a ce mai shafi kaɗai ba. Faqala awwaluhum sayyidul awsiya abul a'imma Ali, ɗayansu shine shugaban wasiyai, baban imamai Ali, summa ibnahu al-Hasan wal Husayn, sannan ƴaƴayensa Hassan da Husayn, fastamsak bihim, yurko da su, wala yaghurrannaka jahlal jahilin, kada jahilcin jahilai ya ruɗe ka, saboda za su ƙyale su su ki bin su, wannan kai ruɗe ka. Fa iza wulida Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, Yace to idan aka haifi Imam Ali bin Husayn Zain al-Abidin, ya qadi Allahu alayk, to Allah zai hukuncin sa a gare ka lokacin ka za ka mutu a wannan a zamanin sa ne da an haife shi. Wa yakunu akhiru zalika min ad-dunya shurbata labanin tashribu, zai zama ƙarshen abin da za ka yi amfani da shi, za ka yi guzurinka a duniya, wanda shi ne ƙarshen abin da zai shiga cikinka, shi ne wani nono da za ka kwankwada. Fa hazihi ismu Ali, ya ce wannan shine sunan Ali, ismu Ali wal Hasan wal Husayn. Sai ce to yanzu ka gaya mun Ali da Hassan da Husayn, faman ba'da al-Husayn, to suwaye bayan Imam Husayn? Wa ma asanihim, ya sunayen sai yake? Qala idan qadat muddat al-Husayn fal Imam ibnihi Ali. Idan lokacin Husayn yayi ya kare, to bayan sa Imami Ali ne, shine Ali Zain al-Abidin, wa yulaqab bi Zain al-Abidin, laqabin sa Zain al-Abidin. Fa ba'dahu ibnuhu Muhammad, bayan sa ɗansa ne Muhammad, yulaqab bil Baqir, laqabin sa Baqir, Muhammad al-Baqir. Fa ba'dahu ibnuhu Ja'far, bayan sa ɗansa ne Ja'far, yud'a bis Sadiq, ana ce mishi Ja'far as-Sadiq. Hatta alkunyar su wallahi manzon Allah ne ya sa musu. Fa ba'dahu ibnuhu Musa, bayan Ja'far ɗansa ne Musa, yud'a bil Kazim, sunan shi Musa al-Kazim. Fa ba'dahu ibnuhu Ali, bayan sa ɗansa ne Ali, yud'a bir Rida, ana ce mishi ar-Rida. Fa ba'dahu ibnuhu Muhammad, bayan ar-Rida ɗansa ne Muhammad, yud'a bit Taqi wa Zaki, ana ce mishi Ali na Taqi, ana ce mai Zaki, ana ce mai Jawad. Fa ba'dahu ibnuhu Ali, bayan sai ɗansa ne Ali, yud'a bin Naqi wal Hadi, Ali al-Hadi. Fa ba'dahu ibnuhu al-Hasan, bayan sai ɗansa ne Hasan, yud'a bil Askari, ana ce mishi Askari, Hasan Askari. Fa ba'dahu ibnuhu Muhammad, bayan sa ɗansa ne Muhammad, yud'a bil Mahdi wal Qa'im wal Hujja.
صلوا على محمد وآل محمد.
Ana ce mishi Muhammad, ana kiran shi da Mahdi, kuma ana ce mai Qa'im, ana ce mishi Hujja, wanda sai duka sauran musulmi suka yarda da shi saboda mulkin a lokacin ya fi ƙarfinsu, kuma bai da alaƙa da zamanin ɗan siyasar da suka kwata a hannun magabata. Kun ji dalilin ijma'i, ba wai shi saboda daban ba ne. Fa yaghibu, manzo ce shi zai fako, fa iza thumma yakhruj, sannan zai fito. Fa iza kharaja, idan ya fito, yabla'u al-arba qistan wa adla, zai cika bayan ƙasa da raba daidai da adalci, kama muli jawran wa zulma, kama yadda aka cika ta da fasadi da zalunci. Tuba, aljanna tuba za ta yi daɗi lissabirina fi ghaibatai, ga wanda suka dake, suka daure, suka yi haƙuri akan wulayarsu a lokacin fakuwarsa. Allah ya samu cikinsu. Tuba lil muqimina ala muhabbatihim, aljanna tuba za ta yi daɗi ga waɗanda suka saura akan ƙaunarsu. Ulaika allazina wasafahum Allah fi kitabihi, waɗannan ne Allah subhanahu wataala ya siffanta su a littafinsa. Wa qala hudan lil muttaqin, ya ce shirya ne ga masu takawa. Allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wa? Su ne waɗannan da suka yi imani da gaibi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai wa'annan cewa alqur'ani yana iya zama shiriya ne, amma ga wa? Muttaqin. So muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib, wanda suka yi imani da gaibi, su ne wanda suka yi imani da fakowa imani. Kun san wancanan ka har izgili suke yi, ya ɓuya a sardabu saboda rashin tawfiki, izgili suke yi. Sun rena hatta su Shehu Usmanu, kamar yadda muka sha kawowa, za a ga yana cikin waɗanda suka yi imani da ba kawai wilayarsa ba. Bayan ya yi imani a nasihata ahlul zaman, ya kawo kakanninsa tun daga kan mahaifinsa Imam Hassan al-Askari a cikin babi na bakwai Babun faɗi fi zikirin umur al-murtabita bil mahdi al-muntazar, haka yake. Babi na bakwai a cikin nasiha ta ahli zaman, ya ciro daga futuhatul Makkiya cewa Imam Mahdi ga lokacin da aka haife shi, ba bambanci da na 'yan Shi'a. Sannan ya ce mahaifinsa shine Hassan al-Askari. Ya dinga jero waɗannan imaman. Ka je ka duba nasiha ta ahli zaman na Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya ce kuma Imam Mahdi shine akhirul khulafa allazina wajabat alaina ittiba sunnatihim. Yace shine ƙarshen halifofin da ya wajaba mu bi sunnarsu, wannan imami. Saboda haka in dai a Najeriya kake, mu ne asali wallahi. Saboda dai za a yi musulunci a Najeriya, ka san shi Usmanu jigo ne ko ba jigo ba ne? Shi ya jaddada wa musulman Najeriya musulunci. To a littafin shi ne wannan aƙida take. Shi yasa 'yan Najeriya ba su da matsalar aƙidan Mahdawiya. A nan gurin ya ce allazina yu'minuna bil ghaib. Summa qala, sannan Allah ya ce ulaika hizbullah, wanda suka iman da Mahdi su ne 'yan rundunan Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ku saurara, 'yan rundunan Allah su ne masu babban rabo. Faqala Jundal: alhamdulillahi allazi wafaqani bi ma'rifatihim. Na gode Allah da ya mun muwafaqa na san su. Sun ma'asha, sai Jundal ya rayu ila an kanat wuladatu Ali bin al-Husayn, har zuwa lokacin da aka haifi Imam Ali bin al-Husayn Zain al-Abidina. Fa kharaja ila Ta'if, sai tafi Ta'if, wa marida, sai rashin lafiya, wa shariba labanan, ya sha nono a Ta'if. Wa qala, yana sha yana rashin lafiya, sai ya tuna magana Annabi, sai ce akhbarani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah ba ni labari, an yakuna akhir zadi min ad-dunya shurbata labanin, cewa ƙarshen guzuri na a duniya kwankwada ne ɗaya na nono. Wa mata, ya rasu, wa dufina bil Ta'if, aka binne shi a Ta'if, bil mawdi al ma'ruf bil Kawzara, a gurin da ake cewa Kauzara. A nan kabarin Jundal yake kafin wa'annan ahli Saud su zo duk su kakkawar da kabarin mutane na tarihi. Da sai mun je mun ziyarci wannan bai Yahudan da ya musulunta ya yi imani da wilaya, kuma da yan Shi'a suna bibiyan wajen, suna zuwa suna ziyara. To wannan akwai ruwayoyi da yawa, wa lokaci zan ƙoƙari in kawo sharhin da shi kan shi abin nan Kanduzi yayi ne dangane da wannan bayani. Ya kawo ta'akibi da sharhi dangane da suwaye halifofin 12, saboda malamai sun yi tafassara su daban-daban. Yake cewa a shafi na 292: qala ba'd al-muhaqqiqin, inji al-Qanduzi, Sulaiman al-Qanduzi al-Hanafi, wasu ba'alin muhaqqaqan malamai masu bin diddigi da bincike na ilimi suna cewa innal ahadith dala ala kaunil khulafa'i ba'dahu sallallahu alaihi wa alihi 12, hadisan da ke nuni kan cewar halifofi bayan ma'aiki 12 ne, kad ishtaharat min turuqin kathira, sun fa shahara ta hanyoyi da yawa. Yace to in muna son mu fahimce su, fa bi sharhi zamani wa ta'rifil kauni wal makan, da sharhin zamani da irin bayanin samuwa da zamani, wato duniya muka karance ta shine kaun, wan zaman da zamani, ulima, za a san anna murada Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi min hadisihi hadha, abin da Annabi yake nufi da wannan hadisin, al'a'immatul 12 min ahli baitihi wa itratihi, imamai 12 na ahlul baitin sa, itrarsa, su yake nufi. Iz la yumkin an yuhmal hadha al-hadisi ala al-khulafa'i ba'dihi min ashabihi, don ba zai yi wa ɗauki wannan hadisin a ɗaura shi akan halifofin sahabbansa ba waɗanda suka zo bayansa, saboda me? Su huɗu, liqillatihim an 12, saboda ai ba su kai 12 ba. Kace sai na Abakar, Umar, Usman, Ali ne, ya ce ai ba su kai 12 ba. Wala yumkin an yahmiluhu ala al-muluk al-umawiyyin, ko ba za ka iya sa su akan sarakunan Umawiyawa ba, Li ziyadatin ala 12, su kuma sun fi 12 ai. Kaga hujja. Wali zulmihim al-fahish, sannan ga tsananin zalunci wanda ya wuce gona da iri. Da aka san Banu Umayya da shi, ya ce za a wa'annan su zama halifofi 12 na manzo. Illa Umar bin Abdul Aziz, ko ya san Umar ne Allah ya togace a cikin su, ya zama zakka a wannan gidan. Wali kaunihim ghairu Bani Hashim, ya ce kuma ai Banu Umayya ba Banu Hashim ba ne, kuma a cikin ruwayar akwai ingantacciya da tace Banu Hashim ne. Li anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi qala, saboda manzo Allah ya faɗa wata ruwayan, kulluhum min Bani Hashim, dukkan su Banu Hashim ne. Fi ruwayat Abdul Malik bin Jabir, a wata ruwaya ta Abdul Malik bin Jabir, amma 'yan makarantar wancanan ka faɗa suke da wannan ruwaya. Wa ikhfa'i sautihi, to kuma Jabir bin Samara da yake ɓoye murya, ko kuma suka ce annabin ne da kanshi ya kasa da muryarsa sallallahu alaihi wa alihi fi hadha alqawl, lokacin da zai faɗi wannan, yurajjihu hadhihi ruwaya, yana ƙarfafa wannan ruwayan cewa Banu Hashim ne. Saboda ne li'annahum la yuhsinuna khilafata Bani Hashim, saboda kowa Qurayshawa ba sa son a ce Banu Hashim sun yi halifanci. Nan muka zo muku da Tabari a tarihin shi yake gaya mana tattaunawan Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin da yake cewa, ka san me yasa jama'a ku suka ƙi amincewa da ku? Ya ce wallahi ba mu sani ba. Ya kawo mishi, inna Quraish la tarda an tashtami an-nubuwata wal khilafa fi baitin wahid, saboda Quraish ba za ta amince a ce halifanci da annabci a haɗu a gida ɗaya ba. Saboda haka a nan ya ce su ba sa so, wala yumkin an yahmilu ala al-muluk al-abbasiyya. To in ka ce to ai Abbasiyawa su ma Banu Hashim ne, ya ce to ba za a iya ɗaura wannan ruwayar akan sarakunan su ba, li ziyadatihim, saboda su ma sun fi 12 alal adad al-mazkur, sun fi adadin da aka ambata, wa li qillati ri'ayatihim al-aya, sannan kuma su wayannan halifofin na Abbasiyawa ba sa kiyaye mutuncin ayan nan da Allah ya ce, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, bana neman wani lada a wajen ku sai ƙauna ga ma'abota kusanci na. Lokacin da manzon Allah wannan aya ta sauka, sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulullah, man hum qarabatuka allazina wajabat alaina mawaddatuhum? So wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu kaunace su mu so su. Qala Ali wa Fatima wa ibnahuma. Ba salati yau kwata kwata, ko tsoro ne ya sa ana tsoron wani zai zo na mu da shi, ko Ibn Taymiyya ne zai zo wajen da za mu salati. Ba na son mu canza daga yadda muke da Allah.
أمير المؤمنين مولى المتقين.
Son mu canza yadda muke haka muke a ko'ina, a fili da sarari. Da nace muku ban takiya, wallahi ban yi, ba na yi. So kada mu canza a gaban kowa daga yadda muka saba, kan mu canza da Allah. An gane ai. Saboda haka manzo ya ce Aliyun wa Fatima wa ibnahuma, Ali ne da Fatima da ƴaƴansu su ne. Saboda haka a nan kuma ba waɗanda suka cutar da ƴaƴan Fatiman kamar wa Abbasiyawa. Shi za a nan ya ce wa hadisul kisa, da hadisul kisa da ke keɓe Ahlul Bait, fala budda min an yuhmal hadha al hadith ala al a'immat al 12 min a'immati ahli al bait, min ahli baitihi wa itrati sallallahu alaihi wa alihi. Dan haka dole a daura wannan hadisin akan wa? Akan imaman Ahlul Baiti, wayannan itran ma'aiki, li'annahum kanu. Wannan fa muji wallahi littafin sunna ne. Kanduzi dan dariƙa ne yana birin wadda kusan babu wani shehi na dariƙa da bai da wannan littafin. Ba littafin shi'a ba ne. So wannan kuma ita ce me? Ita ce aqidan mu. An fahimci wannan? Ga abin da yake cewa dole a ɗaura wannan hadisin, an yi Umar hadha alhadith ala al-a'immat al-ithna ashar min ahli baitihi wa itratihi, li'annahum kanu alama ahla zamanihim.
Saboda sun fi kowa ilimi na ma'abota zamaninsu. Wa ajalluhum, sun suka fi kowa ɗaukaka. Wa aurahum, sun fi kowa tsantseni. Wa atqahum, sun fi kowa taqwa. A je a duba tarihi.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala alima. Saboda irin su Ibn Taymiyyah, makiya Ahlul Bait sun yi ƙoƙarin su kaskantar da su, su kawar da wannan jahilai suka ɗaura a kai. Ana son a shigar da al'umman mu wacce iyayenmu suka shayar da mu son manzon Allah da iyalansa, a kawo mana wannan kwalara din ta zo ta haifi yaya. Mun ga yadda kwalarar ta samar da Sambisa, ko ba mu gani ba? Kowa ya san daga ina kwalarar take. Abinda muke jin sha Gabas ta Tsakiya, sai gashi kwalara daga wannan kiran ne. Duk duniya inda kaga an sa wa ƴar ƙaramar yarinya bom, an ɗana mata, ta shiga masallaci, ta shiga wajen yara 'yan dogari, ta fasa waɗanda ke gurin, za ka samu daga wannan kwalarar ne ta yin 'ya'yan manzan Allah. Saboda haka dole musulmin Najeriya su faɗaka. Billahi da zai ba abin da muke nema musu sai alheri. Muna kiransu zuwa ga asalinsu ne. Wannan shine asali. Je ka gidanku ka gani. A Najeriya ne, duk duniya ba inda ake da wannan. Mutum ɗayan Allah ya jera mai 'ya'ya maza, kaga ya fara Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu Khamisu, Muhammadu Sadisu, Muhammadu Sabi'u, Muhammadu Saminu, Muhammadu Tasi'u, Muhammadu Ashiru.
صلوا على محمد وآل محمد.
Muhammad Salima. Duk duniya mu ne. A daidai lokacin da wallahi a zamanin Banu Umayya, in ka sa sunan manzo ko Fatima ko Ali ko Hassan ko Husaini, sai a ce na shummu min hura'ihati tashayyu fadribu faqtulu. Haka aka dinga yi. Muna jin kanshin shi an ce a tare da shi, a ji halaka shi. Idan yana da ƙarfin talakawa wanda ke tare da shi ba za a iya ba, sai a ce ukhdumu dara, a rusa gidansa, nakilu bihi, a cutar da shi. Haka aka dinga yi. A banza ka ga kakarka tana Fatima, mahaifiyarka Fatima, kaji gidanku da an samu tagwaye Hassan da Husaini, ga tsammanin a haka kawai kakanninmu da iyayenmu suka kawo wannan. Wasu suna son sai sun cire. Ashe ba mu ba ne da harshen da muke magana na Hausa ake cewa Ali, sai ce gadanga kusa yaƙi.
صلوات على محمد وآل محمد.
Muhammad Ali Muhammad. Wannan na nuna maka asalinmu, mu ne yan asali a ƙasar nan. Wallahi duk wata aƙidar da ba wannan ba, wallahi bare ce daga waje ta zo. Kuma ga irin ɓannan nan, a je a gani, daga markazin Ibn Taymiyyah a Maiduguri aka samar da Boko Haram. Ta dan me za mu ki gaya wa juna gaskiya? Daga wani koyarwa ne. Idan da abin da aka yi wa 'yan Shi'a 'yan uwanmu, an tabbatar da cewa abin da aka yi wa wasu Muhammad Yusuf bai kai kashi 1 bisa 10 abin da aka yi wa 'yan uwanmu 'yan Shi'a a Zaria ba, amma suka haifar da me? Boko Haram. Ya ce wannan bai zama Boko Haram ba, duk da muna da matsala da su akan rashin bin doka da oda, saboda wannan aƙida ta Shi'anci ne. Kowa ya san cewa da suna ɗauke da wannan kwalarar ta wancan gidan, wallahi da yanzu ba haka ba. Amma tun da haka ta faru, an je inda suka tsana bom suka kashe wani da sunan ɗaukan fansa kan abin da aka yi musu. Wannan shi ne kwakwalwar Shi'anci. Shi'anci in dai za a yi shi, wallahi zaman lafiya ke haifarwa ƙasa. Koyarwar Ahalin Baiti ba masifa ba ce wa Najeriya. Muna kira ga shugabannin Najeriya su mana adalci, su bari dan Shi'a ya numfasa. Akwai karantarwa, akwai ilimi a gidan Ahalin Baiti, a bari mu baje. Amma yau ana danne mu a sauran jihohi. Muna jin yanda, alhamdulillah, Allah ya saka wa wannan gwamnati da dattijan ƙasar nan ta garin Gombe. Allah ya ba mu mutanen kirki, shugabannin kirki, tun daga gidan sarautar garin nan, gida ne da ya nuna sarautar Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa yarda. Wannan gari ne albarka, ya sha bamban da dukkan garuruwa. Shi yasa suke da dattijai. Muka ga irin adalcin da shugabannin jihar Gombe ke da shi, ba za ka same shi a ko'ina ba a Najeriya. Muna fata sauran jihohi Su yi koyi da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa wannan jiha ɗaukaka. A tashi a yi salati.
صلوات على محمد وآل محمد.
Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe.
Hayyakumullah, hayyakumullah, ga waje nan.
Bismillah.
Nan ya ce. Nan ya
Yayi.
بحق أمير المؤمنين ومولى المتقين.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
ثانيا يرحمكم الله. ثالثا على حب الزهراء.
اللهم صل على محمد. A zauna. Ga babban shugabanmu a wannan jiha baki ɗaya, shine murshid. Muna marhabansa da tawagar da ta mara masa baya, sakatare da masu taka musu. Muna godiya da wannan ziyara ta girmamawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka wannan guri namu, cibiyar mu ta Rasul Azam Ahlul Baiti. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Shi ne murshidin mu kuma baba, ga shi nan zai haska mana gurin da nasihohinsa na girma na unguwa. فليتفضل مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد.
Muhammad. Dama an rufe darasin ne?
Ai daga yanzu za mu iya tashi, kar a damu.
Ya Allah.
Ai in mai guri ya zo sai mai tabarma ya gobe sai a daura.
Insha Allah.
Saboda haka a ƙarasa sauran zaman.
Ya la ba.
صلوا على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الشيخ المفسر الشيخ بشير لوان، shugabanni na wannan ƙungiya ta Ahlul Bait, 'yan tawaga ta daga Jama'atu Nasril Islam da suka hada da sakataren Jama'atu Nasril Islam na jiha, Alhaji Sale Ɗanburam, magajin Malam Gombe, da Sarkin Gabas Gombe, Alhaji Hamidu Yagede, wanda shine sakatare na watsa labarai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasril Islam, na'ibin Imam Alhaji Alkali Baba Abubakar, Alhaji Aliyu Hammari, ɗaya daga cikin ladanan masallacin Buba Yero, 'yan agaji da muke tare da su, jama'a mahalarta na wannan ƙungiya mai albarka, Ahlul Bait, Ar-Rasulul A'zam, Ahlul Bait, barakallahu fik.
Sauran mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufe mu da haɗuwa a wannan wuri a yau Alhamis, 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, a wannan lokaci da farko kafin mu ce komi, muna apology, wato bayyana uzurinmu na rashin halarta a ranar da muka ajiye tun da farko, saboda abin da Hausawa suke cewa sawun giwa ya taka me na raƙumi. A ranar da muka ajiye za mu zo wannan wuri, sai ya kasance mai martaba sarki, Sarkin Gombe, ya nemi mu je mu wakilce shi a wajen rufe taron tafsiri ko kuma karatun tafsiri na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Shagon Goro can commercial area. Wannan shi yasa muka aiko da uzurinmu wajen ɗaya daga cikin members na wannan ƙungiya don ya isar mana da uzurinmu, shine ba mu zo ba. Don haka muka sa ran yau Alhamis kenan a matsayin mu zo mu yi kala'in wancan rana. To, a wannan waje muna so mu isar da saƙo ne daga Jama'atu Nasril Islam a sakamakon taro da aka yi a Kaduna a ran 21 da 22 ga watan 5, wato dab da a kama azumi kenan, kafin a kama azumi. Wannan taro ya yi mutane sosai, manyan sarakuna, manyan malamai da sauran mahalarta, kuma an tattauna matsaloli da yawa. An yi taron ne ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu ko Muhammad Sa'adu Abubakar ko Sa'ad Muhammad Abubakar. Daga cikin manyan sarakuna da suka halarta akwai mai martaba Shehun Borno, akwai mai martaba Sarkin Kano, akwai mai martaba Sarkin Zazzau, akwai mai martaba Sarkin Bauchi, akwai mai martaba Sarkin Lafiya, akwai mai martaba Sarkin Fika, mai martaba Sarkin Biu, Sarkin Kazaure, Sarkin Bama, Sarkin Shani, da dai sauransu. Akwai wani sarki daga can Kwara State, Sarkin Shonge, wani medical doctor ne. To, da dai sauran sarakuna da yawa da suka halarci wannan taron. Daga cikin malamai ina tuna daga ɓangaren Izala akwai Sheikh Abdullahi Bala Lau, akwai Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, akwai Sheikh Yusufu Sambo Rigacikun. Daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Usman Ɗahiru ko Ɗahiru Usman Bauchi bai sami halarta da kansa ba, amma ya tura wakilci na ɗansa. Akwai shugaban Kadiriya na ƙasa, Sheikh Karibullah, Khalifan Sheikh Nasiru Kabara, shi ma bai sami halarta da kansa ba, amma ya tura wakilinsa Dr. Matabuli. Akwai manyan malamai da suka halarta daga can ƙasar kudu. Akwai wani malamin da ya halarto daga Nsukka University, shine Dr. Abdullahi Adamu Idoko, shahararren malami ne daga can South East, daga Nsukka. Daga South West, ƙasar Yarbawa kenan, akwai Professor Dawud Wanda yake shine sakatare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Yarbawa Musulmai, suna kiran kansu Muslim, sukan aiko mana da messages na abubuwansu, na tarukansu, abin da ya shafi ganin wata da sauransu, sukan turo mana a waya. To da dai sauran malamai da limamai da yawa da suka halarta. To a wajen taron an tattauna abubuwa da yawa, amma abin da ya fi daga hankali shine yadda ake saka orientation camp a cikin Ramadan, cewa orientation na waɗanda za su tafi NYSC, an san akwai gudu a rana, akwai hawa dutse, akwai shiga kwari ko shiga ruwa da sauran ire-irensu, da irin training ne na soja shi ake yi. To a ce musulmi yana azumi ya yi wannan, ana gani akwai wahala. To saboda haka aka yi tir da wannan al'amari, aka ce ai bara an yi agreement, an kai agreement cewa ba za a sake sakawa a cikin Ramadan ba, sai katsam bana ma an saka a cikin Ramadan. Don haka majalisar ta ce to lalle za ta ɗauki mataki da ya dace ganin an gyara wannan. Haka nan ma ɗaukan soja, recruitment, an ce shi ma ana sawa cikin Ramadan ba tare da lura da hakkin musulmai ba. Wannan ma akwai buƙatar a gyara wannan. Daga cikin abubuwa da aka tattauna akwai batun saka hijabi ga matan musulmi. A wasu jihohi ana neman a hana saka hijabi. Sannan akwai jihohin da ma suke hana musulmai inda za su gina masallaci. Report da aka samu a wajen taron, akwai jihar da sai da aka ba musulmai fegi za su gina masallaci, aka ce a'a, a hana su, za su gina santa na Boko Haram. To kaga babu alaka tsakanin masallaci da Boko Haram, amma yadda suke so su mai da abin kenan don cimma burinsu na wancan ɓangare. To shi ma an ce lalle za a ɗauki mataki na ganin musulmai sun sami yanci na gudanar da addininsu yadda tsarin mulki, yadda dokokin Najeriya suka ba su. An tattauna matsaloli da yawa, ana kuma jan hankalin sarakuna cewa duk inda sarkin yanka yake a masarautarsa ya kafa kwamitin zakka, yadda za a tara zakka a kuma sarrafa ta bisa ga ƙa'idojin shari'a. To da sauran dai ire-iren waɗannan da aka tattauna a wajen taron. An gabatar da takardu guda uku ne a wajen taron. Takarda ta farko ita ce rawar da ya kamata shugabanni su taka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Profesa Salisu Shehu shi ya gabatar da takardar a gaban wannan taro. Sannan takarda ta biyu akan rawan da ya kamata malamai su taka. In muka fassara abin kalma da kalma kenan, amma mun san malamai ba su taka rawa, amma aro ne, an aro the role yawa. To saboda haka me ya kamata malamai su yi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa? To ita kuma takardar wani lecturer ne na ABU, Malam Ibrahim Suleiman, shi ya gabatar da wannan takarda. Sai takarda ta uku wacce aka rubuta aka kuma gabatar akan tafsiri wanda ya shafe mu kai tsaye. Wanda ya gabatar da takardar shine Ibrahim Khalil daga Kano, shine chairman na Council of Ulama daga Kano, amma bai je da kansa ba, wakilinsa ya gabatar da takardar. Sai kuma ƙarin bayani da aka yi wanda shi sakataren Jama'atu Nasril Islam na ƙasa ya yi, shine Dr. Khalid Abubakar Ali, shi ya gabatar da wannan ƙarin bayani akan tafsiri, ya gabatar da kuma guideline. An yi guideline, wato kamar ƙa'idoji kenan na tafsiri, aka rubuta aka rabar a wannan wurin bisa ga Wannan guideline muka sami kofe, muka yi producing more copies, muka gabatar a wurare da dama daga cikin wurarenmu na tafsiri. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa kofe ɗaya ga Shekul Mufassir don ya yi nazari.
صلوات على محمد وآل محمد.
Guideline ɗin kashi biyu ne, akwai na Hausa, akwai na Turanci, amma duka a booklet ɗin. Idan muka yi summary na guideline ɗin, aka ce manufar tafsiri ita ce a fassara ayoyin Alƙur'ani ta hanyar yin amfani da wasu ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mashahuran malamai magabata. In an ce a fassara ayoyin Alƙur'ani da Alƙur'ani, shine tafsirul Qur'an bil Qur'an kenan. Ya kamata malamai masu tafsiri su fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani. Wata aya tana fassara wata aya, malamai sun san haka. Haka nan idan kuma haka bai samu ba, a fassara Ƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a fassara da fassarorin magabata. Wannan shine ma'ana kamar heading a taƙaice. Sai aka ce ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko, musulmai su san abubuwa da Allah ya halatta da abubuwan da Allah ya haramta. Kada malamai masu tafsiri su je ilmi mai zurfi na nesa ko tarihi mai zurfi su bar musulmai ba su san halal da haram ba. A sanarwa mutane, a koyawa mutane menene addini ya halatta, menene kuma addini ya haramta. Wannan shine babban abu na farko da ake so musulmai su gane. Abu na biyu, a nisanci abubuwa da za su jawo hatsaniya da za ta iya raba kan al'umma. A wajen tafsiri, duk abin da zai kawo hatsaniya, ya kawo rigima, ya kawo rashin fahimta, to a guji wannan, in ji wannan taro na Jama'atu Nasril Islam. A yi abin da zai jawo musulmai su haɗa kansu, kar a yi abin da zai raba su, ya nesanta su. Wannan shine ma'anar wannan. Abu na uku, tafsiri ya zama zai ƙara wayar da kan al'umma akan abin da zai amfane su. Malami ya lura ya ga menene zai faɗa wanda zai amfani al'umma. Abu na huɗu, a bayar da ƙarfi kan magance manya-manyan matsaloli da suka dami al'ummar ƙasar nan, kamar su shan rashawa da cin hanci da rashin gaskiya cikin kowane al'amari, da gurɓacewar siyasa, da yawan aikata fasadi, da tsafe-tsafe, da yawaitar kisan gilla, da yawan kame-kamen mutane, abin da ake kira kidnapping, da gurɓacewar zamantakewar iyali, kaga tsakanin maza da mata babu zaman lafiya, kullum shari'a a kotuna, mata da maza kullum suna a kotuna, da yawaitar yin caca da shaye-shayen abubuwa masu sa maye, da lalacewar tarbiyya, da cin amana, da taɓarɓarewar tsaro, da sauran abubuwa masu kama da waɗannan. Malamai su warware waɗannan matsaloli a wajen tafsiri, a dubi waɗannan matsaloli, a yi ƙoƙarin warware su. Abu na biyar, musulmai su san yadda za su yi sallah ingantacciya tun daga tsarki har kammala sallar. Kar a je ilimi mai zurfi ko tarihi mai zurfi a bar musulmai ba su iya sallah ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba. Wannan yana da muhimmanci. Sau da yawa za ka samu wani musulmin bai san yadda zai yi alwala ba, bai san yadda zai yi tsarki ba. Mata ba su san hukuncin haila ba, ba su san hukuncin jinin biki ba, sai dai su sun sami kansu musulmai shikenan.
To saboda haka taron ya yi amfani da wannan dama ya ja hankalin masu tafsiri su yi ƙoƙari lalle su koya wa mutane sallah ingantacciya, domin sallah ita ce imaduddin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake: "Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din." Ita ce tushen addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda kuma ya rusa ta ya rusa addini. Ita ce a'zamul ibadat, ita ce farkon abin da za a yi maka hisabi ranar tashin kiyama. Lokacin hisabi ita za a fara dubawa. Idan aka ɗora ta a sikeli ta yi kyawu, sauran ayyuka sai a yi fasin, a yi ta tikin, ba za a tsananta bincike ba. Amma a kul ta ɓaci, to sauran ayyuka su ma sun ɓaci. To don haka a yi ƙoƙari na gyara sallah sosai, a yi amfani da hadisan manzon Allah a ga yadda sallah take da muhimmanci. A dubi yadda wani sahabi ya zo ya same shi a masallaci, ya je ya yi sallah irin wacce ya iya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, sai ya zo ya gaida manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ka koma ka yi sallah domin ba ka yi sallah ba. Ya je ya sake yin sallah, ya sake dawowa wajen manzo Allah, ya ce masa: "Har yanzu ba ka yi sallah ba, ko ma ka yi sallah." Ma'ana wannan sallah da kai ba sallah ce ba, ba sallah ba ce. Ya koma ya yi sallah, sai da suka yi haka sau uku. Ya ce: "To ya Rasulallah, ni kam wanda na yin nan, sallar da na yin nan ita na iya, haka nake yi, ban iya wata baban da wannan." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mai tarbiya, mai koyarwa, sai ya miƙe, ya yi kabbara, ya yi karatu, ya je ya yi ruku'i, ya daɗe, ya ɗaga, ya yi tsaye, ya daɗe, ya sake tafiya, ya yi sujjada, ya daɗe, ya sake zama, ya daɗe. Akwai natsuwa kenan, al-itmi'nan, al-itidal, irinsu duka akwai su kenan a cikin sallah. To haka yayi har yayi sallama, yake to haka ake yin sallah, je ga kai irin ta. Abu na shida, masu tafsiri su yawaita bayyana wa al'umma hanyoyin karɓar zakka da na rarraba ta ga waɗanda suka cancanta don rage matsalolin talauci da suka addabi al'ummar ƙasar nan. Abu na bakwai, masu tafsiri su faɗaɗa ko su faɗakar da al'umma su ƙara gane matsalolin da suka sami kansu a ciki na talauci da jahilci da koma baya da kuma ƙarancin tattalin arziki a cikin al'umma, tare da bayyana hanyoyi da za a bi wajen tsamo kai daga cikin irin waɗannan matsaloli. Akwai koma baya, akwai jahilci, akwai talauci a cikin al'ummar musulmi in ka gwada da sauran sassa na Najeriya. To ya za a yi mu tsamo kanmu? Malamai su sa wannan a gaba. Idan ka duba yanzu misali universities, sai ka samu jihar kudu guda ɗaya tana fidda ɗalibai masu shiga university waɗanda yawansu ya kai ɗalibai na jihohin arewa guda 19. Me yasa? Kaga akwai koma baya wajen ilimi. To don haka ya za a yi a tsamo kai daga wannan matsala? Abu na takwas kuma na ƙarshe, masu tafsiri su tabbatar sun ƙarfafa samuwar maslaha ga al'ummar musulmai baki ɗaya, kuma lalle ne su dage wajen ganin kan al'umma ya haɗu yanda za su so juna su kuma girmama ra'ayin juna, ko da ra'ayoyin nasu sun bambanta, kamar yadda musulman farko suka kasance.
Kamar yadda musulman farko suka kasance. Musulman farko ra'ayinsu ba ɗaya ba, amma kuma akwai girmama juna. Mu ɗauki misali a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauki Sayyidina Usman misali. A yayin da yake khalifa, da ya zo Makka, ya zo aikin haji, ya fita Mina zuwa Arfa, cika sallah ya yi. Sauran sahabbai suna masa inkari, suna cewa yaya zai iya cika sallah? Sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasar ya yi, yaya zai cika sallah? Shi kuma a fahimtarsa, abin da da ake tsoro ake yin ƙasar, abin ya kau. Akwai ka'ida ta usulul fiqh da take cewa iza zalatil illa zalal hukmu. Abin da da ya sa aka sanya hukuncin, in wancan abin ya kau, to hukuncin ma sai ya kau. A fahimtarsa kenan. Tunda yanzu ba tsoro, yake to me zai sa a yi kasru? Sahabbai manya suka bi shi a haka nan akan ba su so, tunda shi ne khalifa. Ba su ce a'a, tunda annabi ya yi kasru kai kace ba za ka yi ba, mu ba za mu bi ka ba. A'a, sai suka haƙura suka bi shi. Akwai babban sahabi da aka tambaya, me yasa ka bi shi, ka san kuma annabi bai yi haka ba? Yake a'a, al-iktilafu sharrun, na bi shi saboda ba ni so a yi saɓani, saɓani sharri ne. Domin a ƙa'idar al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, idan ka san garin kawar da munkar din wani munkar wanda ya fi wannan zai afku, to ka bashi. To saboda haka a girmama ra'ayin juna ko da ra'ayoyin sun bambanta, in ji Jama'atu Nasril Islam. To da waɗannan bayanai muke godiya ga Sheikhul Mufassir, shi malami mai zuwa ya mana tafsiri, ya zauna wata guda yana ba mu ilmi, yana ba mu karatu, baiwa ce ta Allah. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Mutum ya baro iyalansa, ya baro ƴaƴansa, ya baro abokansa da mutanensa, ya zo ya zauna wata guda yana ba mu ilmi, ba ƙaramin abu ba ne. Kuma yana ba mu ilmin nan kyauta. Ina misali da faɗin Imamu na Malik a lokacin da ya fidda kilin kofe na Muwaɗɗa Malik, yake cewa kitabun allafahu shaykun fi 40 sana wa antum ta'khudunahu min ghairi shay'in. Littafin da shehin malami ya zauna shekara 40 yana rubutu yana gyara, ku ku zo ku ɗauke shi kyauta. To saboda haka shekara nawa malami yayi yana karatu, sannan ya zo ya ba ku karatu kyauta, ya tashi ya koma gidansa, kwana kaɗan kuma ya sake dawowa. To wannan baiwa ce. To ala kulli halin, abin da ya kamata a yi, a saka masa da addu'a, Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa basira yadda zai ci gaba da wannan aiki gagarumi da ya ɗauka. Kuma da fatar Allah saka masa da alheri. Za mu takaita don kar mu wuce lokacin da aka kayyade. Muna fatar Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
بحق أمير المؤمنين مولى المتقين.
Allah ya saka. Wannan 'yan littattafai ne, wannan wani malamin mu ne ya har hada laifin littattafan shi Usman ɗan Fodi.
Masha Allah.
Wannan kuma tafsirin ni da abokanai na ne muka fara.
Ashe.
Tun muna makaranta.
Na'am, na'am.
Da Rabi'ul Mumin na Hausa ne.
Na'am, na'am.
Muke ɗan da ɗan tali.
To, barakallahu.
Sai kuma Allah ya saka da alheri. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka wa babban malaminmu da tawagarsa da alheri. Allah kuma kamar yadda yanzu nan kun zo sun same mu muna magana akan mizar da Allah subhanahu ta'ala ya bawa wannan gari mai albarka na waliyan Allah, garin sarkin yaƙin Shehu Usman Dan Fodiyo. Wallahi ba mu da gari kamar Gombe, ba ganin ido ba. Kafin ku zo muna magana kenan cewa gari Hatta Jama'atu sai da muka ce ta Gombe ita ce ramzin da ya kamata duk jihohin arewacin ƙasar nan da hatta kudanci su koyi da su. Su kaɗai ne suka tara kowa, suka karɓi kowa, kuma wannan ya haifar da zaman lafiya, tare da akwai ƙabilu da dama a cikin jihar nan, akwai addinai, akwai ittijahi daban-daban. Shi ɗan adam yana son adalci. Ku lura da maganganu na ilimi da girma da wannan bawan Allah ya iso mana da shi, haka za ka samu a wajen tafsirai. Shi yasa muke ganin Jama'atu uwa ce a gare mu kuma uba. Wannan shugabanci da muka samu, lallai mu ci gaba da girmama shi. Da gaske ne mun samu matsala mu 'yan Shi'a, kamar yadda kowace ƙungiya ana samu. Kun ga ai daga 'yan ƙungiya ne aka samu 'yan Boko Haram, kowa ya san daga can ne. Mu kuma a cikin mu an samu wasu masu faɗa da gwamnati, masu rigima da gwamnati da sunan Shi'anci. Abin da ya hau kanmu shine mu dawo musuluncin nan. Manzo ya ce ma shadda ahadukum hadha ad-din illa ghalaba. Kuma duk abin da za a yi shi ba tare da an koma wa masana ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, dole a samu wannan. Mutum jahili daga makarantar boko, ka ɗaukan makanka rigan malinta ka naɗa, ka ci gaba da yin ƙoƙari har ka ce za ka tara jama'a, dole a yi ɓanna. Yanzu kun ji abin da malam yake cewa, hatta amru bil ma'ruf idan ya zama na munkarin da zai haifar, to wajibi ne a bassa. Wannan ijma'i ne na dukkan malamai. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya ci gaba da zamar da kasan mu lafiya. Shugaban ƙasa Allah ya bashi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Wannan shugabanci tun daga mai girma Dr. Talban Gombe da mai girma mai martaba sarki da tawagan Jama'atu da waɗannan malamai da shugabanni da Allah ta'ala ya wadata wannan jiha mai albarka da ita, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu jagoranci, Allah ya haɗa mu da mu da su aljanna, Allah ya wa ƙasar mu albarka. Sannan kunci na rayuwa da ake fama da shi, Allah ya yi mana maganinsa. Da wannan za mu takaita, ban sani ba ko akwai wani abu. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.